Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yan uwa, kamar yadda na yi alkawari, za mu nuna muku yadda za ku yi depositing ɗin Pi ɗinku. Kun ga alal misali, kun ga yanzu wannan gashi nan, ga Pi nan na yi depositing a sama, sannan ga Pi Bridge. Kamar wanda suke cikewa sun yi rijista da link kuma ba su ga an ba su wannan Pi Bridge ɗin guda 10 ba. So gashi nan dai ga Pi a sama. So idan kana so ka depositing ɗin Pi, za ka zo ka taɓa kan Pi ɗin ne. Kaga yanzu gashi na buɗe kan Pi ɗina, sai ka zo ka taɓa nan gurin, gashi top up. To in ka shiga top up ɗin nan, kalli, kun ga nan gurin gashi na an sa wallet address to receive Pi, sai ka danna nan. Idan ka danna nan, sai ka koma baya. Alal misali, sai ka koma ka je kan Pi ɗinka. Bari na yi post ɗin abin nan, sai in koma. To kun ga yanzu sai ku dawo, gashi nan mun zo cikin Pi ɗinmu. To in ka zo cikin Pi, sai ka zo ka danna nan send. In ka danna send, dama ka riga ka yi copy ɗin wancan wallet address ɗin, sai ka zo ka yi pasting a nan. Gashi nan, kaga wallet address ɗin Pi Bridge na ɗauko, na zo na saka a nan. Da na saka, ya alal misali Pi nawa nake so in sa? Pi ɗaya. Minimum abin da aka yi sa Pi ɗaya, kuma za ka yi ka cire Pi ɗinka, sai ka danna. Idan ka danna, kun gani yanzu ina son zan wayan transaction, sai sa confirm. Yanzu kun ga na riga na yi successful, Pi ɗin ya tafi. Amma yanzu bari nuna muku wani abu. Idan kuka je, ba za ku ga Pi ɗin a wurin ba. Kun gani ko? Na riga na yi, ya tafi, amma bai zo cikin Pi ɗin Pi Bridge ɗin ba. Gashi nan, kun ga dama biyu nake da shi, ya kamata a ce guda biyu, guda uku, ya zama guda uku yanzu. To yanzu kana so ka gane ya za a iya shiga, sai ka ƙara shiga. Misali gashi nan, sai ka ƙara shigan shi top up. Kun ga nan gurin wannan na biyun nan, wannan Pi Browser test hash, wannan gurin da kuke ga. To za ku kuma koma gurin Pi ɗinku, gashi nan, sai ku danna nan. Ga wannan ita ce Pi ɗin da na tura, sai ku danna ta. Gashi nan, kun ga gashi a ƙasa, gashi an nuna hash, wannan ɗin nan ita ce hash. Sai ku danna nan, sai ya buɗe mu gaba ɗaya, sai ku yi copy ɗin wannan. Idan kuka yi copy ɗin da, sai ku yi copy haka, sai ku koma can ɗin, sai ku zo sai ku yi pasting ɗin abin a nan gurin. Gashi nan na yi pasting, kun gani? To ya nuna cewa wai ina da Pi guda ɗaya a ƙasa nan. Kun ga amount ɗin Pi ɗin da na turo. To idan kuka yi, sai ku zo ku sa submit.
Baka da girma sai na jiki. Ka shigo gida ba.
Kun ga yanzu ya riga ya hau. Ka gani, successful top up. Sai ku koma baya. Idan ku koma baya, sai ku yi refreshing, za ku ga ya hau. Kun gani ya zo, kun gani yana processing. Idan ya gama processing, zai zama successful kamar yadda kuka ga wannan ya zama. So yadda ake adding ɗin Pi ɗin kenan a ciki. Amma magana na gaskiya, in ba ka yi KYC ba, ba zai yi ba, dan sai wallet address ɗinka wanda kai KYC shi, saboda idan kana so.